Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A karon farko Dr. Idris Dutsen Tanshi ya nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama a nan duniya. Idan ba a manta ba, a baya Dr. Idris Dutsen Tanshi ya sha fitowa yana cewa shi fa baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To a yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama a nan duniya tun ba ma a je ga lahira ba. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken yadda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin wannan yana nufin kenan Dr. Idris Dutsen Tanshi ya janye kalamansa na baya da yake cewa baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yaya abin yake? Amma yanzu ku biyo mu don jin dai cikakken bayani.
Ba ma neman taimakon Inyasi, ba neman na Tijjani, ba neman na Abdulkadiri, kai na manzon Allah ma ba ma nema, mun shiga fitina.
Masha Allah, a lokacin da dan uwansa mutum ya sako masa 'yan sanda a gidansa su sacin shi, ya firgita, ya ji tsoro, sammaninsa za su kashe shi ne. Ya nemi taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko bai nemi ba? Wannan lokaci da yake huskantar mutuwa a gare sa, za su kashe shi, a tunaninsa zai mutu, ya ji tsoro, ya firgita. Ƙarshen neman taimakon ke, ya nemi taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko bai nemi ba? Ba shakka, wallahi summa tallahi, ya nemi taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akan bidiyon gandin nasa a bakinsa ya faɗa. Ga bidiyon, ku killi lokacin da yake neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Masoya, ku rubuta mini sallallahu alaihi wasallam, sa'annan ku yi sharing. Gashi ku ji shi.
Saboda haka nan ina da dama in yi koyi da manzon Allah. Wasu ku sun kawo shawarwari, suka ce, "Malam, ka yi hijira, ka bar Bauchi, ka je inda za a bar kai addinin ka cikin yanci, da'awa ko kana nan ko ba ta nan ba za ta mutu ba." Kan ce to in na ɗauki wannan shawara ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mushrikan Makka suka ce a zo da shi ko a rai ko a mace, aka sa raƙumi 100. Manzo Allah ya zo da daddare ya kwanta da Ali ibn Abi Talib a makwancinsa, ya ce, "Ka kwanta, ba kai suke nema ba, ni suke nema, amma ba za su same ni ba." Su waɗanda suka kawo masa harin da daddare suka kwanta a ƙofar gidansa, sai bacci ya ɗauke su. Manzo Allah har ya zo ya ɗebi ƙasa ya zuba musu, ya wuce, ba sani ba. Shikenan ya je samu Abubakar, ya ce Allah ya ce in yi hijira in bar Makka in tafi Madina. Shine ma je shiga kogo ya ɓuya da shi da Abubakar, har mushrikan suka zo, Allah bai ba su ikon su gansu ba. Daga nan suka tafi Madina. To ni ma cewa suke, "Malam, kai ma tunda an fara kawo maka hari har gida, ana so hana ka addini, ka bar Bauchi kai hijira. Lokacin da ka samu yancinka a kotu ta appeal sai ka dawo." Kun goyi baya? Kun goyi baya?
Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka wannan shi ake kira neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bari in faffasa muku cikin sauƙi. A lokacin da dan uwansa mutum a nan duniya fa, ba ma gobe kiyama ba kenan, ya sako masa jami'an tsaro 'Yan sanda, ya'ani polisai a gidansa. Ya firgita, ya ji tsoro, yaya zai yi? Sai ya dawwama a kan Annabi, abinda Annabi ya aikata, ya ce a'a, tun da gani ga mutuwa, ba abinda zan yi sai dai in nemi taimakon Annabi akan wannan hali. Abinda Annabi ya aikata a lokacin da ake nema a kashe Annabi, abinda Annabi ya yi, shi ni kuma zan yi, shi ni kuma zan aikata don in tsira karin mutu. Taimakon wa kenan ya nemi? Ya aikata kuwa ko bai aikata ba? Yanzu nan ya gudu, ya ɓoye, ba san inda yake ba. Allahu akbar. Da abin da ya kamata ya aikata a wannan lokaci shine sai ya ce, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Allah, gani a daki, ɓoye ni kade, ina tsoron mutuwa. Allah sauko, domin in ji sa wai Allah na sama. Allah sauko, zo ka kiyaye ni, ban son mutu. Zo ka kiyaye ni, ban son mutu, na dawwama a kanka. Abinda da ya kamata ya yi kenan, haka ya yi? A'a, she ya dawwama a kan shawaran yan uwayensa mutane fa suka ce yanda za ka yi kasira shi ne, mu dai ba mu da ikon karbanka, ba mu iyawa, muna ta kanmu, tare da mu da kai mu koma mu dawwama a kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka koma suka dawwama akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya aikata daidai abinda Annabi ya aikata, ya samu sira. Mutane yan uwayensa ma kenan, mutane yan uwayensa suka sirar da shi akan abin da Annabi ya aikata. Duniya akwai wa'an malaman da suka rurrubuta littattafai, akwai lawyers yan uwayensa, akwai police, shi da kansa yana da security personnel. Ya ki dawwama kan wa'anga duk baki dai. Annabi ya tuna a wannan lokaci mai Annabi ya aikata, shi kuma zai dawwama a kai, ya aikata, ya aikata, ya sira. Bari in ba ku wanga alil misali, she ku kara fahimta. Mutum ya zo masallaci yanzu nan kuna zaune, ya yi fisari. Wasu suka ce a kama shi a kashe, wasu suka ce a'a, a rabu da shi. Suka samu swabanin rayi, yanzu ya za su yi? Sai kashi na uku a cikinsu suka ce, kuna ji ne, mu koma wajen Annabi, mu yi kwaikwayo, mu kuma aikata abinda Annabi ya aikata a kan irin wanga alamari, siranmu kenan. Sai suka koma suka dawwama kan Annabi. Sai suka ga kamar alamari kamar haka ya taba gudana a lokacin Annabi. Wani Annabi na zaune da sa'abai, ya zo ya fisari, sa'abai suka hushi za su kashe shi. Annabi ya ce ku rabu da shi. Ya kira mai shi ya ce kaga wajen sallan mu ke ga, yanzu yanda ka zo ka fisarin ga yayi? Ya ce a'a. Ya ce to sa'aban su tashi su ma zuba ruwa a ciki su gyara wajen. Mai shi ya je ya sake dawowa, ya tuba, ya karɓi addinin Islama. She suka dawwama kan wannan, suka fidda hukunci. Mai shi ya tsira, ba su kashe shi ba, ba su masa komi ba. Sun nemi taimakon Annabi kenan akan wanga alamari. Mai shin da ba kashe shin ba ya samu taimakon Annabi kenan, ya tsira ya wuce. Daidai irinsa wannan mutum Dr. Jaki shi kenan da ya ce bai neman taimakon Annabi, daidai daidai ya yin da shi ya saura daki yana ya Allah, Allah zo ka kiyaye ni, Allah zo ka kiyaye ni, ina neman mafita, za a kashe ni, zan mutu, wayyoyi Allah ina tsoro.
Ya manta da Allah, ya gigice, ya dawwama a kan shawarar mutane yan uwayensa. Lokacin da dan uwansa mutum fa ya sako masa hari na polisai, shi kuma ne bai da gaskiya, don shi ya threaten life mai shi, wai ya kashe mai shi in ya mutu. Wane ne mai shi? Shine wannan bawan Allah, Governor Bauchi State, Nigeria, His Excellency Alhaji Dauda Abdulkarim Muhammad. Wannan ya threaten life wannan, wai in shi ya mutu ya kashe shi. Government officials, state representative, ya threaten life shi, ya ce ha shi dai mun bincike ka mu ga abin da ka saya kai ka threaten life mu. Aka sako yan sanda gidan a binciken military power sa, mightinsa, don in makafo ya ce ya wulge ka da dusi, ya taki dusi, dole ya kamata bincike shi. Cikin binciken kenan duba yana da weapons ne. Ya firgita, ya gigita, ya ji tsoro, ya kasa dawwama kan kowa fashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da mukarrabansa, da su ma suka ce hey, muna ta kanmu, mu dawwama kan Annabi kawai, abinda Annabi ya aikata shi za ka aikata wannan lokaci don kasira. Neman taimakon Annabi, ga Dr. Jaki ya nemi taimakon Annabi, ya aikata abinda Annabi ya aikata daidai. Annabi ma wahayi ya samu, shi wannan ba wahayi ba ne, firgita ne da tsoro ya dawwama kan mutane yan uwayensa nan duniya kenan, ba kai gobe kiyama ba. Ga Dr. Jaki ya nemi taimakon Annabi. Bayan Allah.
Takalmin Shehu Ibrahim kenan aka saurara a yayin da ya kawo wa al'umma yacce Dr. Idris ya nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan a baya ya sha cewa shi fa baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin abin tambaya a nan, Dr. Idris ya janye kalamansa na baya ne ko kuma yaya? Allah ya sa wannan saƙo ya kai wa Dr. Idris ya fito ya bada amsa. A zamo tare da mu a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttuka daga malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.